Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu, kashi na ɗaya, na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada.
Aina tana kallon Maryam take faɗin, "Please Maryam, taso mana mu je na raka ki, ba sai na gabatar da ke ba ma." Zara idan da ta yi ta ce, "Wa rufa min asiri, idan kin je ki gaida shi kawai." Hararanta Aina ta yi tana ƙara gyara siririn mayafinta ta ce, "Ke dai kika sani, na ga wanda zai raka ki idan kika fara fita zance." Dariya ta yi kawai. Aina kuma ta fice daga falon dan sabon saurayi ta yi a fitar da suka yi ɗazu. Kallo take hankali kwance, sai fuskar ta ɗauke da walwala da zaƙuwar gobewar haka tana tare da innarta. Sallamar Daɗi ta je ta juyo da sauri zuwa ga ƙofar falon. Shigowa ya ta tsugunna da sauri ta gaida shi. Fuska sake amsa yana ƙare mata kallo a kanta a ƙasa. Kwarjinin mutumin take gani sosai da tsoronsa don kullum fuskarsa a da yake. "Maryam ko?" ya ce yana zama kan kujera. Murmushi ta ce, "Eh, ɗazu na ba da saƙo a kawo min gida. Sakatare na ya min shirme, wai ya ce ki ba Tahir. Bayan Hashim na ce masa, je ki ɗauko min, kin ji ɗiyata?" "Ok, ya bani ko ɗazu amma ban san kai ya aiko ba ma ba. Bari na ɗauko. Yau wai sauri." Miƙiya ta da sauri ta nufi bedroom ɗinsu. Jim kaɗan ta dawo ɗauke da breakfast ɗin na hannunta. Miƙa masa ta yi amsa da fara'a haɗe da sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Har ya miƙe ya ɗan dube ta. "Please kar ki faɗa kowa magana nan, kin ji?" "Insha Allahu Daddy." "To Allah ya miki albarka." "Amin," ta faɗa. Bin bayansa da kallo ta yi har ya fice tukunna ta saki ajiyar zuciya. Sai yanzu ta je hankalinta ya kwanta don ta rabu da jakar. Ashe ma shirme aka yi aka ce ta baiwa Tahir, da bata san iyakar tashin hankalin da za ta shiga ba. Sauri yake kamar zai tashi sama, burinsa ya gan shi a ɗakinsa don ya adana breakfast ɗin nan da kyau. Zama ya gefen idonsa yana kallon ta sosai. Murmushi ya saki, yanzu zai ci gaba da gudanar da harkokinsa cikin kwanciyar hankali ba tare da wata fargaba ba. Dariya saki mai ƙarfi tukunna ya ɗauki wayarsa ya latsa wasu lambobi ga wayarsa. Washe gari tun asuba Maryam ta tashi ta shirya tsaf. Aina na ta mata dariya ganin yadda Maryam ke rawan jiki sosai. Sai wajen 7:30 suka fito, an sanya musu kayan sa mota tsaf. Shigowar Tahir cikin shiri da Bashir ya bata mamaki ƙwarai don bata san sun dawo ba. Aina ce ita ma ta fito cikin shirinta tana faɗin, "Surprise." Daɗi ne ya kama Maryam ta rungumo Aina suna dariya. Cikin manya-manyan motoci za su har guda uku. Nana da Maryam sai Aina sai su Tayar mota ɗaya don tana da kujeru da yawa. Sai ɗayan Ramma da Tala don duk sun ce za su raka Maryam ɗin. Ɗayan motar kuwa tsaraba ne da kayansu aka loda a ciki himili guda. Cike da kewa Mimi ke ɗaga masa hannu don ita ma gobe za ta yi tafiya zuwa Kaduna duba jikin mahaifinta. Tunda motar su ta ɗau hanya Maryam take cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Burinta kawai su isa garin su ta ga innata da 'yan ƙannenta. Ajiyar zuciya ta saki haɗe da kwantar da kanta jikin seat ɗin motar, idanunta lumshe. "Malama, kar dai bacci zaki mana," Aina ta ce tana dariya. "To menene? Kin gama matsa ki gani," ta faɗi tana kwanciya kan cinyar Aina. Dariya Aina ta yi tana faɗin, "Ni dai karki karya min cinya." Hararanta Maryam tai tana lamshe idonta. Bata jima ba barci mai daɗi ya gaba da ita. "Alhaji Bala, ka ji abin Allah ko?" Alhaji Samba ya ce yana ƙara gyara zamansa. "Ok Alhaji, sai mun haɗu kawai dan akwai bayanai masu muhimmanci ƙwarai." Kasa kiran yayi yana murmushi cike da samun nasara. Ya ƙudurta a ransa wannan damar da suka samu ba za su taɓa yarda ta kuɓuce musu ba. Tabbas da sannu sai sun ga bayan duk wani mai son ganin nasu. Murmushi yayi yana juyi kan kujerar ofis ɗinsa cike da nishaɗi. Rage gudu da naji motar mu ta yi ya sanya na buɗe idanuna don dama na daɗe ta tashi. A Maryam, kin tashi ko? Yanzu nake ce ma Aina ta tashe ki, ki sanya wani abu ga cikin ki. Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Na tashi nan ne." Miƙo mata damben nama ta sai fresh milk mai matsakaicin sanyi. "Sista, mun fa shigo Kano," Aina ta ce tana kai damben naman bakinta. Aiko da sauri ta kai duban ta window na motar. Daɗi ne ya kama ta har wani ƙwalla ta ji ya tarin mata a idanunta. Haɗa ido suka yi da Tahir, ta yi saurin ɗauke kanta don har yanzu tana jin kunyarsa, musamman in ta tuno da abin da ya faru a tsakaninsu da shi kwanakin baya. Tafiyar awa 1 da mintuna suka yi don ma hanyoyin ba su da kyau sam. Tunda suka shigo ƙauyen Magarya, Maryam ta ji hawaye na bin kuncinta, gabanta na faɗuwa wanda ta rasa dalilin haka. "Maryam, kuka kuma?" Naina ta ce tana dubanta. Kamar jira suke ta fashe da kuka, wanda hakan ya ba su mamaki. Janyo da jikinta Nana ta yi tana lallashinta. A hankali ta tsagaita kukan nata tana share hawayenta. Ƙofar gidan mai gari suka yi fakin daidai mutanen da ke ta kaiwa da komowa suna uzurorinsu suka tsaya kallon manyan motocin da ke suke tsaye ƙwar gidan mai gari. Amma ai ba abin mamaki ba ne tunda baƙi sukan ziyarci garin nasu irin haka, sai dai waɗannan daga ganin su na daban ne. Fitowa suka yi daga motar. Maryam ta sauke ajiyar zuciya tana bin unguwar da kallo. Wani farin ciki ne lulluɓe ta. Ta ji kamar ta yi tsalle ta ganta a ƙofar gidansu.
To taho mu je mana, kin tsaya kina kallo, Bashir ya ce yana murmushi. Murmushi ita ma ta yi ta bi bayan sunan nan zuwa cikin gidan, su kuma suka tsaya daga zaure. Da sallama suka shiga gidan. Baba Hausi da ke tsugunne tana alwar sallar wala ta ɗago tana duban masu sallamar. Dura butar ta tana faɗin, wa nake gani haka kamar mai ran Mamman? Dariya nan ta yi tana faɗin, ni ta Hausi. Rungumo juna suka yi har hakan ya bai wasu Maryam dariya ganin yadda tsoffin ke murna ganin juna. Ladungo ta ƙwalla 'yar ta kira wacce ta dawo gida sanadin mutuwar mijinta. Haka da sauri ta fito tana faɗin, lafiya baba, da ɗan kwalanta a hannu. Miƙo tabarma maza, baƙi mun kai. Shiga ɗaki ta da sauri ta ɗauko babbar tabarma ta fito haɗe da shimfiɗa musu tana musu sannu da zuwa. Yau Ladungo, miƙa ƴan uwanki tabarma don suna waje su ma. Da ta ce tana kurɓar ruwan da aka kawo musu. Au da Alhaji kuke kenan? Ai da sun shigo ma. Maza Ladungo, shigo da su, wannan tafiya haka da kuka shawo. Jim kaɗan suka shigo aka shimfiɗa musu tabarma. Iko sai Allah, yanzu Alhaji ne ya koma haka. Da yake haka Baba Hausi take kiran Tahir tun yana ƙaramin shi. Murmushi nan na tana faɗin, ai girman yaro babu wuya. Haka ne Mairo, iko sai Allah. Wai Hausi, baki gane ɗiyar take ba ne Maryam? Nan ta ce tana kallon Baba Hausi. Zira ma Maryam ido suka yi ita da Ladungo. Walle ni kan baba, kama take min da ɗiyar marigayi Malam Kabiru na 'yar lungu. Haka ne kawai Ladungo, ke Maryama ta wallahi. Dariya suka yi. Baba Hausi ta janyo Maryam jikinta tana faɗin, barka, ashe Maryam zaki dagare mu, Allah abin godiya. Makota ne suka fara shigowa tsegumi dan an ji wasu baƙi ne suka zo gidan mai garin da wannan alkhairin haka, dan ana ta sauke kayan abinci da sauransu. Kallon nan Maryam ta ce, dan Allah nan na muje wajen innata. Dan shiru nan ta idan Baba Hausi ta mata bayanin komai da suka shiga ɗaki. A'a Maryam, bari ku kammala cin abinci mana mai sallah sai mu je ko, ta ce tana kallon ta dan bata san amsar da za ta bata ba. Shiru Maryam ta yi tana gyaɗa kanta jikinta sanye haɗe da mamakin duk wanda ya shigo aka ce yar wajen Laura ta ce sai ta ji suna faɗin, Allah sarki, babu rabon a Ghana. Numfashi ta sauke ta dubi Aina da ta riƙo hannunta. Any problem, sister? Ya kamata fa ki saki fuskar ki, yau za ki ga innarki. Dan murmushi ta ce, babu komai, kaina ke dan ciwo kaɗan. Maryam, zo nan mai magana kin ji? Nan ta ce tana riƙo hannun Maryam ɗin. Gabanta ne ya faɗi, ta ƙarasa kusa da Nannan jikinta a sanye. Tunda Nanna ta fara mata bayanin innata ta bar ƙauyen da daɗewa, hawa ya fara kwaranyowa ga kuncinta. Amma da ta ji innata ta game da yayanta sai hakan ya sanya ta farin ciki har ya bayyana ga fuskarta. Tsoronta ɗaya kar a ce za a bar ta wajen danginta da ba su ƙaunarta ko da ƙwayar zarra ne. Ki ƙara haƙuri Maryam, insha Allahu malam da ya dawo daga garin gabas zai tuntuɓi wan mahaifiyarki kin ji? Babu komai baba. Allah ya dawo mana da shi lafiya, amin Maryam. Sai da suka huta tukunna suka fito don zuwa gidan Malam Habu yayin babanta, don ya kamata su san da zuwanta. Ya wani jikan gidan ne ya musu jagora don da yar tazara tsakaninsu da gidan mai garin. Ƙofar gidan Malam Habu suka yi fakin tukunna suka fito. Man fito mana, kawo wani zauna haka, Bashir ya ce yana duban tayar da ya hakimce yana danna wayarsa. Kaga malam, na hana ka zuwa ne saboda haka filis ƙyale na haka nan. Murmushi Bashir ya yi koma shi ma ya zauna yana faɗin, da sannu dai. Sallama Maryam ce ta karaɗe gidan, hakan ya sai matan gidan juyo da kallon su ga masu shigowar. Wa nake gani haka kamar mai ran Laure? Kishiyar Baba Ladi ta Rasulu ta faɗa tana miƙiya daga kwasar tuwon da take cikin bangajejiyar tukunya. Rungume ta Maryam dai cike da murna don ko babu komai ta ga wani nata ita ma. Gashi daman ta Rasulu ba ta nuna musu tsangwama kamar yadda sauran matan suke musu. Nan fa gida kaure da murna ga Mairo ta zo. Zani a hannu Inna Ladi ta shigo gidan da DJ Aminu ta dan har yanzu ana liƙe. Yanzu gwanjo suke saida da kayan mata wanda gulma da kashe auren mata ya fi yawa ga sana'ar tasu. Ke walla Mairo ce? Dije ta faɗi tana washe haƙoranta da suka yi jazazur suna fitar da wani nasan datti. Zama suka yi aka shiga gaisawa da mutan gidan. Inna Ladi kuwa ta ƙure Maryam da kallo ne cike da mamakin sauyayen da ta yi tukuna ta taɓa bakinta. Ruwa ta Rasulu ta kawo sanan ne sai tuwon dawa da miyar kuka. Kallon abincin Aina tai tana ya matsa fuska don gaba ɗaya ginin da matan ƙyanƙyamin su take ji ga ƙudaje ko ina babu kyan gani. Sannan Maryam, ashe kuma abin da ya faru kenan. Sai jin rasuwar Tuluwa muka yi, ta Rasul ta faɗi cike da tausayi. Maimakon kuma ta dawo gida sai aka faɗa bariki ya mu ta zubar. Don Allah kalli yadda ta yi shar kamar fatar dankali, anya mai raba yaron ciki ne da ke ba ma kuwa? Inna Ladi ta ce tana kallon Maryam ɗin. Haba bayan Allah, irin wannan babu kyau, kasafi da rana tsaka haka, nan ne ta faɗi ran ta ɓace. Ke ma dai in banda abin ki Ladidi, ai babu komai sai a rufa juna asiri. Daman Jamilu na nan ya kasa aure saboda ke Mairo. Kwanakin baya ma cewa yayi birni za shi neman ki, da ƙyar da rubutun da ake bashi ya haƙura. Da sauri Maryam ta ɗago kanta, hawa yana zuba ga kuncinta ta ce, Jamilu kuma ras cewar Malam Habu da ya daɗe da shigowa ba su gan shi ba. Yawon duniyar da uwarki ta tura ki ya ishe ki kenan har kin dawo, to aikin kyauta kanki. Nan dama zagin da ake min ya ishe ni haka nan. Kallon sannan ta ita kallon ma na mahaukaci ta mai don wani budu-budu da shi ta gan shi. Gashi ya kafa wata hula da ta sha duniya a kansa. Miƙewa ta tana hawaye, dan Allah baba kar ka aura min Jamilu, wallahi ba na son shi. Uwarki na ce Mairo.
Wato yawon duniya da kika yi har idon ki yayi buɗewa da kike mai min da magana ko? Kuka ta fashe da shi haɗe da surar takalmanta ta fashe daga gidan tana kuka. Ganin fitowar ta kawai suka yi tare ya fito da sauri yana faɗin, ke lafiyar ki kuwa? Ba tare da ta saurare sa ba ta yi gaba abinta tana kuka. Bash, duba musu na please, ya ce yana bin bayanta. Eh lalle Annabi yayi gaskiya malam, to Allah dai ya kyauta wallahi. Inna Ladi ta ce tana gyara ɗaurin zaninta. Barni da ita Ladi, zan ga da ni da ita wanne ne sama da wani. Hakan yayi daidai Malam Habu, haka ake son namiji tsaye cikin gidan. Dije ta faɗi tana buɗe hancinta. Haba bayan Allah, abin da kuke ƙoƙarin yankiya bai dace ba gaskiya. Kin ga mama, ina ganin darajar tsohuwa kamar ki. Salon alin ku fice min daga gida kafin raina ɓaci. Tsaki Aina ta ce, tashi mu bar gidan nan ne. Ina ma abin yake a nan? Ki karki mana rashin kunya kin ji? Dije ta ce tana hararan Aina. Nan na mu je please. Bashir ya ja hannun da suka fice yana ba su haƙuri. Ganin sai tafiya take gashi har ya fara gajiya ya sa shi shan gaban ta ce, ke ina zaki da ni ne wai? Kallonsa ta yi da runanan idanunta, murya a shaƙe ta ce, ni ai ban san ni kake bi ba. Wani kallon rainin wayo watsa mata. Ok, me aka miki kike kuka? Zama ta kan wasu duwatsu da ke can gefe guda. Ƙasan duwatsun ƙaramin rafi ne da suke zubar ruwa. Ba shi da zaɓi sai na zama shi ma dan ya gaji da tafiyar da suke mai nisa. Baki bani amsar tambayata ba. Ko na faɗa maka ba zai ƙare ka da komai ba ya Tahir. Ok shikenan, amma ki daina yawan kukan nan haka kamar wata ƙaramar yarinya can. Murmushi ta tana kallon ruwan cike da tunani. Ka taɓa ɗiban ruwa kuwa a rafi? Ta tsinci kanta da tambayarsa. Murmushi yana kallon ruwan shi ma. Sau ɗaya da muka je Mallawa. Da umminka? Ta ce tana kallon sa. Kallon ta ya kau da kansa, a'a ban san ta ba ai. Da sauri ta kalle shi, ta rasu ne? Eh, Maryam ta tafi ta bar ni. Kar ka damu ya Tahir, ka yi mata addu'a. Ni ma zan dinga mata. Ok Maryam, na gode sosai. Miƙewa ya tsantsan wajen ya ɗibe shi ya yi baya kamar zai faɗi. Da sauri Maryam ta tashi don ta tare shi ya haɗu da faɗin ya Tahir. Cikin ikon Allah ya tsaya da sauri ta riƙosa tana kuka sosai. Dariya yake a hankali don yadda ta yi ta ba shi dariya yana kuma sanaye haka. Dukan ƙirjinsa take ganin yana dariya da bata taɓa ganin yanayi ba sai ranar. Rungumo ta yayi ya ce, ya isa haka matsoraciya kawai. Please kar ka sake min irin haka, zuciyata sai ta fashe. Da mamaki yake kallonta. Okay ya wuce shikenan. Ganin kawai mutum yayi a gabansu kamar wani zautacce. Kallon Maryam ya ce, wannan fa ubanka ne? Jamilu ya ce cike da kishi. Maran da ta ya ɗauke shi da shi ya sanya Jamilu sai ta tunaninsa. Kyale sai ya Tahir, mahaukaci ne, ban san shi ba. Ok haka zaki ce, ranar da aka ɗaura mana aure a ranar zan nuna miki ni cikakken mahaukaci ne. Jamilu ya faɗi. Wucewa suka yi suka bar shi a wajen sake da baki. Gefe guda ga bakin cikin abin da Maryam ta yi masa. To masu sauraro, bara mu dakata nan sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.